Ina fata an gane. To mu yi gaba, sai mu tafi tambaya ta 56.
Kwarai kuwa.
Wa qalar kabu fiha bismillah.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi. Wai wannan tafiyar labarin Annabi Nuhu da aka ce ya hau jirgi, cewa in ya ce bismillahi shine tafiyar jirgin, in ya ce bismillahi kuma shine tsayawar jirgin. Sai ya ce to wannan in ka kalla ai hankali ba zai ɗauka ba. In ka ce an ga kuskure a Bukhari, to shi ma wannan ya za a yi abun ya yiwu? Tambaya irin ta kafirai, amma musulmi na yin ta.
Musulmi na yin ta.
Su dai musulmi ne, amma tambaya su iri ɗaya da ta kafirai. To ƙarshen kissai ne Allah ya baka labari ya abun yake. Sai Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Fasbir.
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allah ce tilka, kaga waccan kissa ta labarin wakalar kabu, jirgin ruwa da Annabi Nuhu yayi wanda ake hawan shi a ce bismillah ya tafi kuma bismillah ya tsaya. Sai aka ce min anba'il ghaibi, yana daga labaru na gaibu, nuhi ha ilaika, muka yi maka wahayinsu. Kenan ita gaibun duk da Qur'ani ya kawo, la raiba fihi, babu kokonto a ciki.
Gaskiya ne.
Duk abin da shine musuluncin, kana musanta wata gaibu da ke cikin Qur'ani, ka fita musulunci. Nan kuma Allah bai baka umarni ka ga wani abu cikin Bukhari in ka ce baka yadda ba a ce ma kafuri.
Kwarai ko.
Saboda ba Allah ne ya saukar da shi ba, wanda kuma ya rubuta shi bai kai ma annabi, annabi ya ce eh yayi daidai ba, sannan babu annabi ya wuce. Sannan kuma bai kai ma sahabi ba, bai taba ganin sahabi ba, kuma bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi sahabi yayi ibada shi ba Bukhari ba Muslim, ya koma ga Allah. Shi ma wanda ya ga sahabi, tabi'i kenan, yayi ibada shi ya koma ga Allah, sannan ba Bukhari ba Muslim. Kai hatta Maliku fa bai ga sahabi ba, ba wai magana annabi ba. Shi ko Malik shine farkon rubuta littafi cikin littattafan da ake saida a duniya yanzu. To mu yi gaba, sai maganar wuta cikin tambaya ta 57. Ya ce fa in lam taf'alu walan.